So da kulawa, me yasa kake wahala a rayuwa? So da kulawa.
Babu ke ba zan rayu ba.
Amma sau nawa zan dinga gaya miki ki dinga yin karatun jarabawa da wuri? Sai yanzu da muka shirya za mu tafi makaranta, sannan za ki ɗauko littafi ki dinga takara. Amma dai sanin kanki ne kin san ba a taɓa fafe gura ranar tafiya.
Asiya, babu abin da yake wahalar da rayuwata sama da wannan karatu. Fata na dai in ga na kammala wannan karatu. Ki yi wa baban magana ya je ya samo min miji mai hankali wanda zai bani so da kulawa.
So da kulawa.
Aiman, gaskiya ba zan iya gaya wa baba wannan abun kunyar ba. Ke me zai hana ki je ki same shi ki gaya mishi da kanki? Kin san me? Ni fa ba ni da babban matsala yanzu da ta wuce in je in samu baba in tashe shi in bashi kayan karin kumallo. Ya shirya ya tafi kamfani, mu ma kuma mu shirya mu tafi makaranta saboda jarabawa da take gaban mu. A'a, sun san ba na tafiya.
So farin ciki ne, na rasa ina zan samu nawa. Haka na baƙin ciki ne, ya sanya rayuwa gazawa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baba? Baba, ka tashi ka karya, kada shayin ka ya huce.
Tun ɗazu fa alam ya tashi ni, nake ta ƙoƙarin in tashi. Shi ma lokaci ya yi haka ban sani ba.
Amma baba, baka saba makara ba fa. Lafiya kuwa?
Babu komai, akwai gajiya ne a tare da ni.
Baba? Subhanallahi baba. Ai zazzaɓi ne a jikinka baba. Ka tashi mu je asibiti.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya? Baba? Don Allah ka tashi mu kai ka asibiti.
Kun ga, kar ku damu ‘ya'yana. Zazzaɓi ne kawai, kuma da na sha magani zan warke. Insha Allah. Ku tashi ku tafi makaranta, domin kun san fa yanzu lokaci ne na jarrabawa. Don haka ba za a jira ku ba, musamman jarrabawa ce ta ƙarshe tana da muhimmanci.
Amma baba, kai mana alƙawari idan muka tafi makaranta ba za ka tashi ka tafi aiki ba. Saboda jikinka bai yi ƙwari ba.
Na yi muku ba inda zan je, kun gani? Tashi ku je.
To baba, bara in je in kawo maka shayin naka.
Je ki kawo.
Sannu baba, Allah ya baka lafiya.
Shi so da kulawa in ana yi a zuciya ya fi daɗi. Ki riƙe ni kar ki sake.
Wannan kujera da za ka yi, a kujera ce wadda take buƙatar mutum
Inai maka so tamkar mutuwa.
Babu wanda ya cancanci ya fara ganin wannan wanka sai mafi daraja Haidar.
Kanai mini so tamkar rayuwa. So da kulawa martaba.
Jajirtacce kuma mai aiki tuƙuru. Lafiya dai? Na ga kamar baka tare da ni.
Ha? Haidar?
Kana ganin wannan zazzafan hoton? Wanda aka yi shi musamman saboda kai, amma ka kasa cewa komai? Ai ko kiran ka zan bari in kira ka bidiyo call. Ko ka ɗauka filta ce?
Afuwan ranka ya daɗe, na magance matsalar insha Allah.
Shikenan. Kamar yadda nake gaya maka.
Ai ko kiran ka zan yi. Har akwai abin da kake yi wanda ya wuce ganin Laila?
Ina fatan wannan aiki da za ka yi, za a same ka mai gaskiya da riƙon amana da jajircewa akan aiki kamar yadda aka san ka akai, ko kuma in ce kamar yadda aka shaide ka akai.
Hai! Haidar! Ai ko za a yi ta.
Insha Allah ranka ya daɗe, zan iyakacin ƙoƙari na na ga na kiyaye. Allah kuma ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka ma da mafificin alkhairin abin da kai mu. Na gode sosai. Jazakallah khairan.
Amin. Sai na ganka ko?
Ina kake saurin zuwa haka? Wai sauri babu wurin zuwa.
Ai ko umma, ni nake da gurin zuwa. Domin kuwa kemis na yanzu nan fa, kin san kullun kemis din a hannuna yake, ni zan buɗe dole.
To amma dai duk saurinka ai ka tsaya ka karya. Saboda in ka je can ai ba baka abin kari za su yi ba. Idan har a albashinka za ka riƙa cin abinci, to ciko fa zai biyo gyatte.
Haka ne umma, amma kuma amana muka ɗauka, ba na son sabawa.
Ina son mu yi magana ne da kai, saboda akwai wanda za su zo ganin Sa'adiya 'yar uwarka. To kuma na fi son a ce kana nan.
Ya na iya. Umma ta dage.
Ke ma ya kamata ki sauri ki sallami wa'annan yaran da kike koyarwa, saboda kar su zo su damu wa'annan baƙin. Ina rasa irin wannan al'amari na matan nan na zamani. Wai ka haifi yaro, wai ba za ka iya kula da shi ba. Sai dai ka riƙa ɗora mutane wahala.
Umma, kin san idan ina sallaman yaran nan da wuri, albashi na raguwa zai yi kamar yadda aka yi a watan baya. Kuma kin san ko ba komai, kuɗin suna mana amfani.
To ni dai ki san yadda zaki da su. Ki sallame su tun kafin mutanen nan su zo. Yanzu wa'an suka zo ba sai su ɗauka 'ya'yanki ba ne ba?
Ni ko Umma, da ina ganin da an haƙura da neman kan nan da ni. Aure fa lokaci ne.
Na fi ki sanin lokaci ne. Babu mamaki yau ne lokacin naki. Saboda haka ga kaya can na tanadar miki, ki je ki saka. Na tabbata yau za ki burge manema aurenki.
Ai ba a canza wa tuwo suna. Ko me zan sa ba za su so ni ba, tun da ƙaddara ta ce a haka.
Na rasa abin da yake damun yarinyar nan. Ya kamata ka yi mata magana saboda na ga taku ta zo ɗaya kai da ita. Ko Allah zai sa ta amince da maganar da muke yi.
Umma tana da gaskiya fa. Bai kamata a ce kowane kare doki ya zo ya ce na neman aurenta ba. A riƙa irga mata samari. Kuma a yi ta zuwa ana fasawa. A yi ta irga mata manema ba aure. Kuma umma, ni ina ganin duk wanda zai zo ya kamata a fara sanin asalinsa kafin a ba shi dama.
Kaga da Allah rufe min baki. Har tsawon wani lokaci zan ɗauka ina tare da ita a wannan gidan?
Duk sa'anninta fa duk sun yi aure fa sun hayayyafa. In gara ta tafi ita ma nata gidan mijin. Ni ma hankali na sai ya kwanta. Kuma kaga baito ce fa ta zo za ta kawo mana mutanen nan fa, mijin nan nata za ta aura. Ka gani kuma na san baito ai ba za ta yi bana zaɓen tumin dare ba.
Amma Umma, hakan da kike yi sai in ga kamar Sadiya kamar wani gungume ne a kanki. Kamar ta dame ki, bayan kuma Umma kin sani fa ba laifinta ba ne ba.
Kaga ka ƙyale ni. Ni ce mahaifiyarta ba kai ba. Saboda haka ni na san me nake ji a raina. Ni kuma ni na san amsar da nake ba mutane akan rashin aurenta.
To, ni Umma ina ƙara makara. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Kaga, ka fa ka manta da cefane, ka aiko a kawo da cefanen dare. Wani irin ƙoƙarin da ne a cikin gidan nan. Ya ma huce shayi.
Hello? A'a, ba zai yiwu ba gaskiya. To ai yanzu mun riga mun fara exam. Sai dai gaskiya a tara gaba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, bari zan kira ka, na yi baki.
Uncle, ina wuni uncle?
Lafiya ƙalau, ya me ya faru?
Malam, don Allah ka taimaka mana. Malama Kande ce ta koro mu daga cikin aji, ta ce wai ba za mu zana jarabawa ba. Kuma ba mu yi mata laifin komai ba, na yi mata magana ta ce zan mata rashin kunya. Shi ne ta tankaɗo mu waje, ta rufe ƙofa kowa yana kallo.
Eh, na sani ba ku yi laifin komai ba. Matsalar mahaifinku ne, shi ne bai biya kuɗin exam ba. Saboda haka gaskiya ba zai yiwu mu bar ku ku zana wannan jarrabawa mai muhimmanci ba.
Malam, don Allah don Annabi ka taimaka ka bar mu mu zana jarabawan nan, kai mana alfarmar yau kaɗai. Na tabbata mahaifinmu zai biya nan gaba.
To yanzu idan muka bar ku kuka zana, a ina za mu gan ku? Na'am? Ai matuƙar mahaifinku yana kishin karatunku, kamata ya yi ya sauke dogon alƙawarin da ya ɗauka na makaranta. Saboda haka abin da za a yi, ku je ku faɗa masa, ko yanzu ya zo ya biya, za ku zana. In kuma bai samu damar zuwa yanzu ba, ko gobe, in ya so sai a ba ku waje fasinal ku zana taku.
Malam, don Allah.
A'a, kinga, ku yi haƙuri, ku je ku faɗa masa, ina da wani aikin ne yanzu. Kun shigo kun same ni ina waya. Ku yi haƙuri ku je.
Malam.
Na tabbata babu yanzu yana can yana gida. Ga kuma jikin shi babu daɗi. Yanzu Aiman, idan muka je muka gaya mishi wannan mummunan labarin, hakan zai ƙara ta'azzara jikinsa.
To amma mu ce da shi jarabawan aka ɗaga mana.
Eh, hakan ma shawara ce, amma kuma a ina za mu samu kuɗin da za mu biya kuɗin wannan jarrabawar bayan ba mu da wanda zai taimaka mana? Tun da kika ga baba bai biya kuɗin wannan jarrabawar ba, na tabbata ba yanda zai yi ne. Sannan kuma yanda baba yake son mu wannan karatun. Yanzu yaya za mu yi?
Ni ma ban sani ba. Amma dai mu yi ƙoƙarin ɓoye damuwarmu idan mun je gida kar baba ya fahimci wani abu.
Ki riƙe ni kar ki sake zuciya.
Don Allah ki daina kuka Asiya, mu tafi gida, akwai Allah.
Yana tsayawa babu ke ba zan rayu ba.
Karkiyo tantama, bugun numfashi yana hawa. Na shige damuwa, yaushe za ki zammatawa, mallaki na na kyautatawa, na fi ƙarfin.
Tunda sun tafi, sai ka kafa mashin ɗin mu je mu buɗe kemis ko?
Shi so da kulawa in ana yi, a zuciya ya fi daɗi. So da kulawa zuciya in ya tabbata ba wata tankiya. Na yi gamo da sarauniya, ita ke sanya na hajijiya. Ki mun so da kulawa, kada ki bar ni na kokawa. So da kulawa martaba ba a
Yawwa. Umar, aƙalla ba a kasara ba, ka kai tsawon shekara guda kana sammako domin kawai ka ga wani yarinya, amma ka kasa furta mata kalma.
Na'am?
Hakan mene ne?
Ai ko ba a gaya maka ba, kai ka san so ne yasa haka.
To amma me yasa ka kasa furta mata kalma ko da so uku?
Kowa da irin salon soyayyarsa, lokaci ne kawai bai ba.
Wannan ba soyayya ba ne, sakarci ne. Domin ko duk masoya irin ka burinsu baya cika. Kuma ina mai sanar da kai, kana nan kana wannan sakarcin naka. Kwatsam za a wayi gari wani ya ɗauke kai baka da amma.
Me yasa kake wahala a rayuwa? So da kulawa.
Ka rubuta ka ajiye, ba irina ne suke rasa masoyan da suke so ba. Saboda ni dan Allah nake santa. Saboda na fahimci akwai tarbiyya a tare da ita.
To, Allah ya sa.
Amin.
So da kulawa.
Sakina! Sakinatu! Sakina!
Take kalfar kira ba za ta amsa ma ba. Momi, ni wannan yar aiki idan ba za ki iya ba ki sallame ta mana ta tafi. Kullum sai ta dinga sa ki balo koko ba.
Laila, ai da alama wannan yarinyar zan sallame ta, saboda ba na so a samu matsala kwata-kwata ranar birthday ɗinki. Kin san kuma za a invite ɗin friends ɗinki, idan suka zo aka samu matsala kin ga za mu ji kunya.
Ai mummy, ba ma wannan ne abin haushin ba. Inda nake da burin farantawa tun safe yake baƙanta ni.
Waye shi?
Waye banda wannan ɗan yayar taki Haidar? Na ci sa'a ina son sa wallahi. Tun safe nake ta kiran sa ya ƙi amsa wayata, ko me yake nufi da hakan ma oho.
Laila kenan. Ai halinki da Haidar ba ɗaya ba ne ba. Shi juyayye ne, shi ya sa ma kika ga ya kasa yin aure. In ba don halinsa ba ina ma kika isa ki girma ki riske shi bai ki da mata.
Ai ko da an yi bala'i, wallahi da an yi tashin hankali ba ɗan ƙarami ba. Da raina? Ai ina raye wallahi babu wata mace da ta isa ta kusance shi. Haba.
Laila, ni kike gaya wa haka? Ina samarin naki da suke zuwa wurinki? Akan Haidar ne kike wannan kumfar bakin?
Shan koko ɗaukar rai ne.
Gaskiya ne Laila.
Ni yanzu ba ma wannan ba. Mummy, 250,000 nake so ki bani, zan ƙara siyayyan birthday ɗina. Na tambayi Daddy ya hana ni.
Ban da ita.
Haba momi, ina Laila ƴar momi? A birthday ɗina a bari raina ya ɓaci? Haba.
Wa ya taɓa min wannan kyakkyawar ‘yar tawa?
Sai kawo kwata miliyan na nema a cikin gidan nan, ina son ƙarasa siyayyan birthday ɗina amma na rasa.
Laila, ki kwantar da hankalinki. Ina da account details ɗinki. Zan sa miki ₦300,000 a ciki.
Wow!
Kuma yanzu ma za ki shirya mu fita. Zan kai ki shopping. Duk wani abin da kike so ki zaɓa, na miki alƙawari zan biya. Ina raye? Ko kin manta yadda nake ji da ke ne?
Ban manta.
Ai dama na san abin da kike so kenan. Abin nema ya samu.
Ina Laila 'yar mama kuma ina da kawuna. Ina son ki kawuna. Allah ya bar mun ki.
Ya na ga kun dawo da wuri, ko jarrabawa ce ta sauƙi ne haka?
Baba, wannan ai ba maganar jarabawa ba ce ba. Baba, kai da baka da lafiya, amma baba ya aka yi na ganka kana shirin tafiya ma'aikata?
Ai na ji sauƙi ne. Don haka yanzu shirya zan fita, saboda manaja ne ya kirawo ni. Ga dukkan alamu na ji a waya kamar bai yarda da wannan rashin lafiyar tawa ba. Don haka dole ne kin gane ni.
Baba, ai lafiyarka ta fi komai muhimmanci. Idan wani abu ne muka tura mana sai mu je mu wakilce ka, ka samu ka kwanta, ka ƙara samun ƙarfin jikinka.
Allah sarki, na gode, Allah ya muku albarka. Amma dai talaka ina ya ga ta kwanciya. Ku bari dai kawai ni zan je, insha Allah ku zan dawo. Ina cikin kariyar Ubangiji ai.
Allah Ubangiji ya ci gaba da tsare ka, babanmu.
Ai, ai. Bismillah, tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah.
Mu dai matsala ba ta ƙare mana. Ga rashin lafiyar baba, ga matsalar makaranta, ga shi mu ba wasu dangi ba, ballantana a kawo mana agaji.
Wai me yake damun ki ne Asiya? Matsalar dangi ai ba sabon abu ba ne a wajenmu. Tunda muna da mahaifi jagora abin dogaro a gurinmu, alhamdulillah. Bara na rufe ƙofa.
Wai me yake faruwa ne a gidan nan? Su kuma wayannan ina za su je?
Laila ce da baban nan za su fita. Ya ba ta abin da kai ka gagara ba ta ne, kuma har da kariya mata. Kai ka haifi wannan yarinya, amma idan tana buƙatar farin ciki a wurinka ba za ka taɓa samun mata ba, sai dai ɗan uwa ne ya samu mata. Wai me yasa kake wa wannan yarinyar nan haka? Ita kaɗai fa muke da ita.
Kin ga wannan ɗan uwan naki? Ba fa gata yake koya yarinyar nan ba. Ina ta ƙoƙarin yadda yarinyar nan za ta samu tarbiyya mai kyau. Amma kin haɗa kai ke da shi kuna warware min wannan tarbiyya. Idan ta buƙaci abu, in na hana ta, shine ke ko shi sai a samu wani sai ya yi mata. To ya kamata ba ku sani ranar da fa ba ta da shi ko kuma ni ba ni da abin da zan mata ko kuma ku ba ku da shi ya ke ganin za a yi. Wannan ba ƙaramin kuskure kuke aikata min ba.
Allah ya raba mu da babu. Fata na gari dai lamiri. Kuɗi da maciji maganin su kashewa. Idan baka kashe ba, a kashe masu.
Jamila, Jamila, kin ga wallahi ki kula da duniya. In mu ne yau fa, wata ran fa ba mu ba ne ba. Kuma ya kamata ki gane wani abu. Idan kika ci gaba da ɗora yarinyar nan akan irin wannan abubuwan, ƴarki ce ta cikinki, to kar ki tunanin nan gaba ita ce za ta yi kuka. Ke ce za ki kuka da idanunki.
A'a Alhaji dakata. Allah ya kiyaye. Ni ya taɓa ga laifinta ba, kuma ba wani abin da za ta yi da za ta sa ni kuka. Ehe.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku
ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
Babu ke ba zan rayu ba.